Hanyoyi biyar da aljanu ke shiga jikin mutum. Aljanu wasu halittun Allah ne da Allah ya halicce su da wuta, kuma su ma Allah ya ɗora musu takallufi, ma'ana umarni da kuma hani. A cikin aljanu akwai musulmai mutanen kirki, haka kuma akwai shaiɗanu marasa kirki. Daga cikin hanyoyin da aljanu suke shiga jikin mutum akwai: Na ɗaya, idan wani mutum ya yi maka baƙin tsafi, ma'ana ya turo maka aljanu su shiga jikinka. Na biyu, mutum ko da yaushe ya dinga sauraron waƙa a cikin banɗaki, ko kuma mutum ya dinga rera waƙa a cikin banɗaki, wannan ma hanya ce da aljanu suke shiga jikin mutum. Na uku, mutum ya dinga danna wayarsa a cikin banɗaki, wanda hakan bai kamata ba. Na huɗu, mutum ya jefar da abu mai nauyi ko zubar da abu mai zafi ba tare da ya ambaci sunan Allah ba, ma'ana ya ce bismillah, saboda zai iya cutar da aljanu namiji ko mace, haka zai sa su shiga jikinsa domin su rama abin da ya yi musu, don haka a kiyaye. Na biyar, idan mutum ya yi nesa da ambaton Allah, baya sallah, yana aikata zunubi, yana biye wa sha'awa-sha'awan zuciyarsa, wannan ma hanya ce da aljanu suke shiga jikin mutum. Allah ya kiyaye mu, ya kare mu daga sharrin mutum da aljan. Bissalam. Ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun faɗakarwanmu.